Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Lawali yake cewa kai ka san ciwon ƙauracewa namiji ai ko tunda dai kana da aure. To duk sai ni ma na yi watsi da ita tunda ai ina da wata. Yallaɓai, har ga Allah ina son Hassana, kawai abin da ta min ne yake min ciwo. Wai Hassana da cikina na tardo ta da ƙato. Idanuwansa ya rintse saboda jin ɗacin maganar da girmanta a kunnensa. Bai waiga wajen da Nuriya take ba don ya tabbata ita ta fi shi jin ɗacin hakan. Duk da ya kula kamar ta riga da ta shanye ɗacin maganganun mahaifin nata a zuciyarta. Lawali ya ɗora da faɗin, a ranar ne raina ya ƙiya na maido ta ɗakin mai gadi da zama. A can ne ta haihu, matata ce da kanta ta sake faɗa min cewa ai 'yar ba tawa ba ce, kuma ni ma ai na gani. Ni kuma tun daga wannan lokacin sai na janye hannuna akan komai nata, na zuba mata ido. Na bar ta da duniyar, ni kaina ban san inda ta nufa ba. Na dai kori ita mai mata aiki da jaririyar, tunda ita ta ɗaure mata. Daga nan ni kuma na goge babinta a rayuwata, na manta da lamarinta, tunda ita ɗin 'yar cin amana ce. Shirin da ya wanzu na ɗan lokaci ya saka Lawali ɗagowa ya sauke idanuwansa a cikin na Kangiwa. Da sauri ya sadda kansa, hankalinsa na sake tashi. Kangiwa kuwa a ɗagowar tasa ya idasa tabbatar da zargin da yake a zuciyarsa cewa ta yi yana ɗan ɗaga kwalba. A hankali ya ce, kana dai so ka ce mini idan ma ta rasu kai baka binne ta da hannunka ba? Da sauri ya girgiza kansa yana furta, kai ina, ban yi ba wallahi. Kangiwa ya sake cewa, a zamanin da ka cire ta a duniyar ka, kai da wa da waye a gidan naka? A yanzu fa? Lawali ya ce, a lokacin ni da matata da ita da mai gadi da mai aikinta ne, yanzu kuwa matata ta haifi 'ya'ya biyu, sai ni sai mai gadin dai, domin ɗan uwan matata ne. Kangiwa ce, oke mu je. Kallon sa ya yi da sauri, cikinsa na sake juyawa, ya ce, mu je. Ina za mu je? Kangiwa ya kalle shi da kyau kafin ya ɗan sassauto zamansa ya ce, tafiya za mu yi mana, ko a nan za ka zauna ne? Lawali ya ringa gyaɗa kai sai kuma ya girgiza da sauri. Ya girgiza da sauri yana cewa, to ai ni mu je ɗin ne ban gane ba, don Allah kar ka tafi da ni, kar ka je ka saka a mun dukan mutuwa. Ka ga fa ni mahaifin matarka ne. Kangiwa ya kalle shi da kyau ya juya wajen Nuriya ya ga su take kallo. A hankali ya ce, yanzun fa ka gama cewa ba kai ka haife ta ba kuma. A birkice ya ce, wallahi a da na zata haka ne, amma a yanzun da ta wanku sai na ga komai nawa ne. Sai na ga komai nawa ne. Yarinyar ta rankatakaf. Yarinyar nan ‘yata ce gaba da baya. Kangiwa ya gyaɗa kansa ya ce, haka ne akwai kama, amma tashi za ka yi mu je gidanka mu tambaya inda mamanta ta tafi, ka ga ba zan iya kuma ganin ta a haka ba. Sai mu dawo ko? Lawali ya wani irin tsamomo da shi na lokaci mai tsayin gaske, aƙalla minti 1 da sakwanni yana tunani. Kafin ya miƙe jiki ba ƙarfi ya juya hanyar fita yana waigen Nuriya da ta sadda kanta. Ta tsira wa waje ɗaya ido, gaba ɗaya hankalinta tamkar ba a jikinta ba. Sai da ya fice kwata-kwata sannan Kangiwa ya miƙe shi ma hankalinsa a kanta. Da farko har ya taɓe bakinsa zai wuce, sai kuma ya juyo a hankali ya zuba mata ido. Ganin kamar kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta ya saka shi dawowa ya tsaya a kanta. Ya ɗan jima haka amma bata motsa ba, hakan ya saka shi a hankali rage tsayinsa. Yana kallon ta ya gyaran murya. Shiru, da gaske ta afka a tunani mai zurfin gaske. Na haka ya girgiza kansa ya ce, so kike ki kamu da cuta yarinya ƙarama da ke? A zabure ta ɗago ta zuba masa ido, sai kuma ta buɗe bakinta a sanyaye ta ce, kana tunanin gaskiya ya faɗa? Ni fa ce min yayi ta mutu. Haka ma 'yan unguwa haka ya faɗa musu cewa ta rasu. Kangiwa ya kawar da idanuwansa a cikin nata ya furta, idan ma menene idan na fita da shi daga gabanki yanzu zai faɗi ainihin gaskiyar. Shiru ne ya biyo baya ya sake tsare ta da ido ya ce, me kika aikata da kika haɗa jikinki da nawa? Yanzun saura ƙiris ta hantsila a irin tsugunon da ta yi. Da kanta da komai nata suka shiga tariyo mata inda aka yi hakan. Ita ta haɗa jikinta da nasa ita. A kausashe ya ce, ban san wane shirme ne haka ba, amma ki ɗauke shi shirmen. Kuma ba na son shirme, kar ki kuma maimaitawa. Kin fahimta? Da sauri take kaɗa kanta ta raka shi da ido har ya ɓace wa ganinta. Wannan karon murmushin Hajiya a bayyane yake. Ta juya ta baya.
Bayan ta faɗi maganar ta saka Abba a cikin tunanin maganarta. A lokacin da ta furta, yawancin ƙunar hannu na samuwa ne daga Ubangiji mai shi. Bangon nan ya riga ya tsage, ƙadangare kuwa dole ya samu wajen shiga. A lokacin da Kangiwa ya fito ya gama tattare hannun rigar da ke jikinsa har can saman damtsensa. Lawali na tsaye bai ankara ba ya ji an masa wata irin damƙa mai zafin gaske an fizge shi. Tafiya yake yi da shi wacce shi tafiya yake yi shi kuma gudu-gudu. Yana tafiyar nan ya ce, ai ido ake gudu, na kau da ido. Zan gwada sa'ata da tsagera ko wane ne. Da ƙarfi ya kuma faɗin Hamza, Hamza. Hamza da ke can gefe ya taho da wani irin sauri yana amsawa. Kangiwa ce janyo min Apache ɗin can. Ku kuwa ku ɗauko mota mai baya buɗe ka zuba min maza. Maza mu je mu kwaso 'yan ta'adda. Da wani hargagin bala'i ya juyo wajen Lawali da ke shirin duƙewa. Ya nuno shi da yatsa ya ce billahillazi idan ka duƙa min ko ka min kukan marar imani sai na tattaka ka a wajen nan, bari ka ji. Ba na kunyar mara kunya ko waye shi. Yadda baka ji kunyar cin amana ba, ba zan ji kunyar kunyata ka ba ko waye kai. Yadda ka iya miƙa wa matarka ragamar rayuwar Mama Hassana, kai za ka bi ta inda ka hau a yau a nunan kushewarta ko ita a raye, idan ba haka ba in ban shaƙe wuyanka har ka daina motsi ba ubana goma. Hau malam mu je hau. Babur ɗin na Hamza ya cicciɓa Lawan ya kasa hawa ya ɗora shi a sama dar, sannan ya juya da gudu shi ma ya haye baya. Inda sojojin suka cika kamar za su je kamen 'yan fashi. Faɗi yake ku doka Rangers ɗinku a ƙasa, ku watsa hannayenku, za mu daki mai laifi, za mu kamo maka Sani. Tabbas rana ke tar da mutum, ba mutum ne yake tar da rana ba. Da a ce shi ne zai tar da wannan rana irin ta yau da ƙafafuwansa, da ya rantse da wanda ya busa masa numfashi da ƙafafuwansa zai gudar mata. Sai ga shi a yau don ya wulaƙanta kansa, ya faɗo a wulaƙance a arha. Mijin 'yarsa ta cikinsa ne ya ɗora shi a bayan mashin mai tsayin sama yake gudun fanfalaki da shi. Gaba ɗaya babbar rigar nan tasa sai da ta baje iska. Iska ke ɗauka hular kansa kuwa shi da kansa ba zai faɗi ga lokacin da ta sauka daga saman kansa ba. Ya ga abu, ya ga rana, ya ga ikon Allah. Tun da aka shigo unguwarsa, 'yan uba suka miƙe suka zuba musu ido. Bai tabbata da bayansa ake son gani ba sai da ya ga masu rakiyarsu na biyo baya. Da ƙyar ya iya saukowa domin durgowa ya yi ƙasa ya bar shi a saman babur ɗin. Babur ɗin nan mai ɗagogo-ɗagogo da ƙyar ya iya danna ƙafarsa da gangar ƙasa ya samu ƙafarsa ta sauka. Jikinsa kam ya gama rinewa da rawa, a yanzu ba rawa yake yi ba sai dai wani ƙaiƙayi da yake masa. Kamar rabonsa da wanka an yi wata 10. Kangiwa na gaban sauran sojojin yana masu bayani a nan za su tsaya, su za su shiga da Hamza da shi. Ya juyo kenan jin Hamza na maimaita abin da Lawalin ya faɗa da ƙarfi kamar haka. Ka ce gidan matan aure ne mu dakata ka fara shiga. Gaskiya kana ruwa malam. Kafin ya ƙaraso sai gani Hamza ya falli ƙeyar Lawali. Falli irin ta tun da ya iza shi cikin gidan. Har ga Allah sai da ya ji wani tsam marar daɗi, sannan ya sake roƙon Allah kan ya rufa masa asiri duniya da ƙiyama ya mutu da mutuncinsa. Idan tashin hankali da cin zarafi irin na saka kai a uku da son abin duniya ba, me zai kawo hannun Hamza ɗan cikinsa ya talli ƙeyarsa? Ya subhanallah. Sai dai babu abin da zai iya yi akan hakan, Lawali na da dangantaka da matar mahaifinsa. Ba zai yiwu ya hana yaran nan aikinsu ba domin Lawali fa mai laifi ne. Dukkan wasu abubuwan rashin gaskiya sun bayyana tare da shi. Idan aka masa sanya tabbas za a ga ba daɗi. Da ihu Lawali ya idasa shigewa gidansa yana tangal-tangal da ƙyar ya iya riƙe kansa. Ya juyo yana kallon Hamza da ya idasa shiga shi ma. Mai gadinsa ne ya taso da sauri yana faɗin kai wannan wani marar mutunci ne ya biyo Alhaji. Da ƙarfi Lawali ya ce kar ka isa, kar ka isa soja ne Alkur'an kar ka isa. Yau na ga rana na huɗu, yau na ga rana na haɗu da tashin hankalin duniya da ƙiyama. Wannan da bala'i da me yayi kama. Da ƙarfi Hamza ya ce kai yi mana shiru dai na haɗa mu da bala'in ƙiyama.
Da fara tsayuwa ana duniyar. Ka fara tsayuwa a na duniyar. Mu kuwa ba a haɗuwa da mu sai an taka doka. Kai kuwa lange-lange da wata rigarka kamar buhu, ƙaraso mana. Na tabbata ko mene ne laifin ubangidanka tare kuke shukawa. Jikin mai gadi ne ya fara rawa ya kai dubansa kan ubangidan nasa jiki a mace ya ce, yau dubu ta cika, an kama ƙwayoyin ne Alhaji? Wani irin zaro ido da Lawali ya yi kai ka ce idanuwan waje za su faɗo su fito. Yana kallon mai gadi ya ce, uban waye ke siyar da ƙwaya? Kai dai an yi wawa mahaukaci wallahi. Hamza ya ringa gyaɗa kai ya juya wajen da Kangiwa ya gama sauraron su. Ya lura shi ma ya shigo gidan. Ya tura shi ma ya shigo gidan ya ja ya tsaya ya haɗe hannayensa yana kallon su ya ce, sa kenan dila ne? Kangiwa ya watsa hannayensa irin bai sani ɗin nan ba. Budurwar da ta fito da wani ɗamammen wando a jikinta ga dukkan alamu daga barci ta farka. Tana ware idanuwanta don ganin mai neman jarabar da ke masu ɗiban albarkar nan a gida. Ta sauke dubanta kan Hamza da ke sanye da kakin sojoji sai kuma Kangiwa da ke tsaye yana kallon su. Hannunta ta kai wajen haɓarta. Ganin irin zaman da mahaifinta ya yi a bakin hanyar hawa ‘yar matattakalar da ke sada ka da babban falon ta ce, to fa Abba, yau me ya haɗa ka da soja kuma? Kangiwa ya gyaɗa kansa yana dai tsaye yana kallon lokacin da Hamza ya ƙarasa ya rage tsayinsa. Ya kamo ƙafar Lawali ɗaya. Ya janyo shi daga saman nan. Kawar da kansa ya gefe domin haka kawai sai ya tuno furucinsa a sanyaye. Sai ya tuno furucinta a sanyaye da ta ce, mahaifina ne fa. Ihu Lawali ke yi da dukkan ƙarfinsa da gudu ‘yarsa ta yi ciki ta faɗa ɗakin mamansu da ke waya da earpiece a kunnenta. Da take waya da earpiece a kunnenta. Ba ta jin hayaniyarsu, ba ta san abin da ake yi ba. Ta shiga faɗa mata abin da yake faruwa bayan ta wuce abin kunnen. Sai da ta zaro ido ta ɗirko ta fito ita ma da wani irin sauri tana riƙe zaninta da ke son kuɓucewa. Ba ta tsaya ko'ina ba sai kusa da Hamza da tsageranci irin na 'yar layi wacce ta shaƙu da iya shege. Ta yi aniyar nuna shi da yatsa tana faɗin, kai baka da hankali za ka tardo mai gidan magidanci kamar Alhaji Lawali ka ringa ja masa ƙafa, uban me yayi? Ai ɗan adam na da ‘yanci, a kan me za a wulaƙanta mu? Ko me muka yi ai sai a ba mu damar ɗaukar lauya. Bai bar ta ta ƙarasa ba ya lauya mata wani mahaukacin marin da ya saka ta jan lauya ɗin don kafin ta riƙe kumatunta ta fasa ihu tana ƙoƙarin dira. A kausashe Kangiwa da ya jiyo ɓarin nasu ya furta, ƙara mata. Wani marin Hamza ya kuma taro ta da shi yana kallon Kangiwa da ya tsare shi da ido yana mai masa kallon iya gudunka kenan. Wannan karon sai da ya ɗora ya tira mata wani marin da ta baje a ƙasa ta shiga birgima da ihun yau Lawali ya kawo mata jaraba har gida za a kashe ta. Belt ɗin da Hamza ya kunce ya naɗe a hannunsa ya saka ta zabura daga birgimar ta tsugunna tana haɗe hannayenta tana rizgar kuka ta ce, ka yi wa Allah kar ka naɗa min, ni kam me na yi ne? A satin nan ko kayan kowa ban taɓa ba, balle a ce na taɓo na matar soja. Don Allah in me muka yi a faɗa mana sai mu ba da haƙuri da a kashe mu kai tsaye. Hamza da ke riƙe da ƙugunsa ya saki wani nishi yana faɗin, Hassana suke son sanin inda take. Wannan ɗin mijin Nuriya ne, Nuriya tawa. ‘Yar gidan Hassana da kika ce ba ‘yata ba ce, mijinta ne shi. Daga matar tasa har Hamza sai da suka sha jinin jikinsu. A lokacin da suka kallo Kangiwa tabbas sai yanzu Hamza ya gane dalilin da ya sa Kangiwa ke ɗan dakatawa da horon Hamza. Ashe uban matarsa ne, to amma ai shi ya shiga uku da ya dagargaje ya janyo ƙafar mutumin nan. Duk da ya san ba abu mai sauƙi ba ne zai sa Kangiwa aikata hakan. Domin su shaida ne baban matarsa Jamila ɗin nan babu iya shegen da baya shukawa don yana uban matarsa. Da kansa yake biya yana cewa ai ya isa a bar shi kawai ya yi. Allah ya shirye shi, tunda kuwa aka kawo kan wannan akwai matsala ne. Kuma bayan wannan yaushe ya ƙara aure ne? A saninsu matansa biyu sai budurwa ɗaya Isabel. Hassana kuma wace Hassanar? Ta faɗa tana zaro idanuwanta a haukace hankalinta na sake tashi. Lawali ya rufe hannu yana kawar da kansa ya ce, wacce kika daka kafin ki miƙa ta wa? La, ka yi wa Allah ka rufe bakinka. Na miƙa ta wa wa? Na miƙa wa ita?
Ina ce kai ka ce tunda ubanta ya gudu da kuɗin da ka so ka yi masa fashi, ya tafi da komai sai gida ya bar mata, kuma ka siyar da gidan, ta haifi 'yar da sam ba ta kama da kai, ba 'yarka ba ce. Kai kam ka sake ta ta je. Ni kuma na ce idan fa ta samu danginta, idan ta samu danginta suka dawo aka rufe kafa, shi ne ka kori mai mata aiki da kanka, ka haɗe su da Sale a ɗaki ɗaya yake aiki mata. Daga baya ka ce ya aure ta ya kai ta inda zai kai ta. Ko ba a yi haka ba? Ta faɗa da ihun da ya saka shi zaro ido da baki da mamakin sharri irin na mace. Yana kallon ta ya ce, yanzu ni za ki yi wa wannan ƙaryar yau? Ni za ki saka a uku? Duk irin abin da kika ringa tura ni ina aikatawa kuma da wannan za ki ƙara saka mini? Ashe haka kike? Da kike cewa ko me ya taso kina tare da ni, ashe burga ce? Yau ɗaya a nan kawai har kin fara faɗin haka. Dama ƙarya kike yi? Dama soyayya ta ƙarya ce? Cikinta ƙarya ce? Ya faɗa da murya mai raunin gaske irin wacce za ta nuna maka cewa abin ya fara dirar masa har can ƙasan zuciyarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.